Kanawa layar mu ta yi kyan rufi idan dai batu ake na gaman katarin samun haziki jajirtaccen gwamna mai tausayi da jin kan al'umma, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda gogewar shugabanci, fasaha, nazari da hangen nesa irin nasa ya sanya ya yi wa kunshin majalisar zartarwarsa garan bawul, ganin kuma yadda ɗan amanarsa Honorable Adamu Aliyu Kibiya ya fishe shi kunya a ma'aikatar ƙasa da ma'aikatar kasuwanci ta jihar Kano, ya tura shi ma'aikatar jin kai da ragewa al'umma raɗaɗin talauci matsayin sabon kwamishina, domin kuma farfado da ma'aikatar kwatankwacin yadda ya yi a ma'aikatan da ya riƙe a baya. A don haka ne kafatanin ilahirin ma'aikatan ma'aikatar ke cewa oyoyo tare da barka da zuwa Honorable Adamu Aliyu Kibiya, domin sun san gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ajiye ƙwarya a gurbi na ta. Wannan saƙon sannu da zuwa ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci ta jihar Kano ne Honorable Commissioner Adamu Aliyu Kibiya daga daraktan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Halima Sani Gadanya, a madadin kafatanin ma'aikatan ma'aikatar baki ɗaya.
Abba zai gada dan Kano ta ƙara haska.
Ta sama da ƙasa za a yi su babu raina.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwana Ahmad, ya ce a bayyana wa jama'ar Kano gwamnatin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta bujiro da shimfiɗa-shimfiɗan gina manyan hanyoyi da ƙanana, da gyara waɗanda suka lalace, da jibga-jibga gadojin sama da na ƙasa, da gyaran ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci, kotuna, da gyaran motoci, da canja fitilar zamani da sauransu sama da guda 112. Akwai tsaffin ayyuka irin na jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma da na irin Shekaru da na Ganduje, da sabbin ayyukan halittaccen gwamna Alhaji Abba Gida Gida. Tuni wasu ayyukan an kammala, ana ci gaba da wasu ayyukan. Injiniya Marwan yana kira da babban murya ga al'ummar jihar Kano da baki. Gwamnati na kashe makudan kuɗi na sake fasalin tasawirar Kano yadda Kanan za ta yi daidai da sauran birane na duniya. Jama'a a guji lalata kayan gwamnati da kaucewa cirar wayoyi da zara rodika. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba, har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari wajen kare kayayyakin gwamnati don dafawa ƙoƙarin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sanarwa da kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano na sanar da ayyuka sama da guda 112 da ake yi daga Injiniya Marwan Ahmad.
Ga tituna wanda Abba ya yi gyarawa, an yi ƙoƙari ba kashe kuɗi a iska.
Abba ne gwamna na Na madugu tsanina.
Farin gida. Mun gani.
Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi. Kai rawar
A madadin shugaban karamar hukumar Nasarawa, Ambasada Yusuf Ogan Boye, mataimakinsa Ambasada Dahir Aro Dakata, sakataren mulki Ado Muhammad Mai Kaba, jagoran jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Nasarawa Alhaji Mustapha Garba Mai Sikeli, mai ba gwamnan Kano shawara Alhaji Yusuf Muhammadu Jamo, shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Nasarawa Alhaji Huza Yan Kaba, shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Kawaji Bashir Alhassan da Aminu Mai Famfo da ɗaukacin jama'ar karamar hukumar Nasarawa suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa gagarumin bikin karrama ɗan uwa Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, bisa ƙoƙari, hazaka da ci gaba da yake kawa a mazaɓar Kawaji, da ya jajirce irin jajircewa ta jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da halattaccen gwamnan gwamnoni Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na ciyar da jama'a gaba. Za a gudanar da gagarumin bikin karrama Associate Professor Dahiru Sale Muhammad a ranar Lahadi 19 ga wannan wata da muke ciki da ƙarfe 3 na yamma a sakatariyar jam'iyyar NNPP da ke karamar hukumar Nasarawa kan titin Hadeja, daura da Rufaida Yogurt. Allah ya bada ikon zuwa, amin.
Abba ne gwamna na.
Farin gida.
Tsanina.
Yayin gani.
Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da bajikolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu Kamar yadda yake ƙunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkanin wata sabga da yake ganin ta shafe shi. Muddin dai zai yi hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan ta ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya ba mu dama matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da rayan Allah sai ta hara mu kan furta gaskiya ko mai ɗacinta ko da ku a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutso da linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Yayin da ake ta gutsuri tsoma kan batun tattalin arzikin ƙasar nan da har zuwa wannan lokaci ya gaza farfadowa da 'yan ƙasar ke fata, sai dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da ba masana tattalin arziki ke ba da shawarar hanyoyin da ya kamata a ce gwamnatin ta bi wajen farfado da tattalin arzikin. Mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu masanin tattalin arziki ne kuma ya shahara wajen bawa gwamnatin shawara, ya ce ba zai ƙara taimakawa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ba wajen isar da alfanun da ke tare da sake fasalin tattalin arzikin ga 'yan ƙasar nan. Sarkin dai ya ƙara da cewar ya yanke wannan shawara ne saboda rashin halin ko in kula da gwamnatin ke nuna masa. Sarkin na wannan jawabi ne dai a taron shekara-shekara na nuna al'adu a jihar Lagos. Sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu ya bayyana cewar gwamnati ba ta da amintattun wakilai da za su iya aiwatar da sauye-sauyenta yadda ya kamata, a don haka ba zai cike wannan gurbi ba. Sai dai ya bayyana cewa halin da 'yan ƙasa suka tsinci kansa a ciki a wannan lokaci wani ɓangare ne na abin da shugabannin da suka gabata suka shuka na tsawon shekaru da dama da aka ana gudanar da harkokin tattalin arzikin ƙasar. Sarkin Kano ya kuma buƙaci 'yan ƙasar nan da su koma kan tushen su na asali na gaskiya da aiki tukuru. Aiki tukurin kenan da kamar yadda aka sani tuni gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf yake ci gaba da hidimtawa al'umma ta bangarori daban-daban, kama daga ɓangaren ilimi da lafiya da tsaro da tura 'yan talakawa ƙasashen ƙetare domin dai ƙaro karatu. A mataki na bunƙasa ɓangaren ilimin kuma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya karamar da rabon kayan makaranta ga ɗaliban firamare da sauran kayan koyo da koyarwa ga ɗaliban. Wataƙila kuma wannan tiritiri da gwamnan ke yi da Kanawan Daban ne ya sanya Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum na yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, ya zo yana faɗin dama kamar kumbo kamar katanta bai gushe ba sai dai aiki da wani saƙo na siyasa.
Ina yaba zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a bisa yadda ya gwangwaje yara 'yan makaranta da inifan sama da ƙwaya 700,000. Wannan ya nuna gwamna Abba mai amana ne da gaskiya. Sannan kuma ina taya murna ga mai girma Shak Muhammadu Sanusi na biyu a bisa wannan nasara ta kotu da ya samu. Dama a baya ma can kotuna daban-daban he da suka faɗa wa tsohon gwamna Ganduje kul kada ka cire shi domin kaya abu ba bisa ka'ida ba. Da ike shi mai martaba Muhammadu Sanusi masanin doka ne, he yake kaiwa kotun jiha, kuma kotun jiha ita take da alhakin sauraron masarautu, ta ce kada ka yi, ya cire shi. Sannan kuma majalisar dokokin jihar Kano ya albarka ta ce ta yi fatali da wannan hukunce-hukunce da aka yi na dawo da waɗannan sarakuna su biyar, ta ce ta sallame su a cikin adalci irin na zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ce to ya dawo da wanda aka zalunta. Saboda haka mai girma gwamna ba shi ya cire waɗancan sarakuna ba, majalisa ita ta kore su, kuma aka je gaban alkali, alkali ya ce abin da majalisa ta yi ta yi shi akan doka. Saboda haka an zo Court of Appeal, Court of Appeal ta tabbatar da cewar abin da gwamna ya yi na sa hannu daidai ne, abin da majalisa ta yi daidai ne.
Kabiru Mai Taya Ƙaura Goje. Amma ba ga iya Kabiru Mai Taya Ƙaura Gojen ne kaɗai yake wannan yabo ba, hatta yan halaliyar jami'ar APC irin su Sunu Sarkin Gida daga yankin karamar hukumar Wudil ya bullo yana faɗin duk da cewar suna tsakar gidan jami'ar APC, hakan ba zai hana su yabo ga mai girma gwamnan ba, la'akari da tausayinsa da tiriti da al'amuran Kanawan Dabo a wani salo na yabon gwani ya zama dole.
Satin da ya wuce mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya biya 'yan fansho, ya raba wa 'yan sanda motoci, ya raba uniform. To wani abubuwan ne duk da na jam'iyyar APC, wani abubuwan sun bani daɗi a cikin zuciyata 100%.
Ma kana jami'ar APC, maimakon a jiyo kuna suka sai ku zo ku bage da yabo.
Ita gaskiya sunanta gaskiya. Mai girma gwamna ya yi abubuwan da ya kamata mu fito mu yaba mar, muna yaba mar. Sannan a sati ɗaya da ya huce ko wata ɗaya da ya huce ya naɗa Comrade Ibrahim Waiya, wanda yake kowa ya san Ibrahim Waiya ɗan gwagwarmaya.
Ne ta jihar Kano, wanne fanni daban-daban, ilimi, tsaro, lafiya, yana ba da gudunmuwa 100%, kuma naɗinsa zai taimaki wannan gwamnatin 100%, domin Kwamar Ibrahim Waiya mutum ne wanda yake da mutane a 44 local gamma a jihar Kano. Mu mutanensa ne na karamar hukumar duk matakin local gamma.
Ta wani ɓangare kuke ganin naɗin nashi zai ba da gudunmawa, musamman a ɓangaren yaɗa labarai?
Kwamar gogagge ne, kuma kowa ya san shi kan yadda yake da al'amura na wayar da kan al'umma. Kaga wannan naɗi an kai ajiye ƙwarya a gurbinta ne. Kuma Kwamar Ibrahim Waiya, duk karamar hukumar da ka sani a jihar Kano da mazaɓu, ba innan ya buga waya ba zai samu labarin da yake karamar hukumar, me yake gudana a karamar hukumar.
Sunusi Sarkin Gida daga tsakar gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Yayin da su Sunusi Sarkin Gidan ke faɗin kwalliya ta biya kuɗin sabulu a nan jihar Kano, sai ga dattijo ɗan Juma da Ma'akwa, tsohon ma'ajin jam'iyyar PRP a jihar Kano da Jigawa, ya zo yana cewar dama sun san laya za ta yi kyan rufi, la'akari da yadda suka shafe shekaru fiye da 20 suna ɗawainiya da al'amuran jagora Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma aka samu wannan gagarumin nasara, duka dai bayan ya gama yin karatun baya a kan al'amuran siyasar wannan ƙasa.
Mun gode Allah, mun goyi bayan Abba Gida Gida ko kuma mun goyi bayan NNPP, kuma Allah ya kai ta gagaci. Amma dai babban magana yanzu ita ce muna so mu shaidawa mutane mun sha wahala, ba shegantakar da ba a yi mana ba a cikin shekara 25. Mu 'yan jam'iyya ne tun daga 1960 muke yin wannan tafiyar, muka ga kuma ya dace da ɗan gwagwarmaya muke kan ƙadaminsa. Amma yanzu yana iya ƙoƙarinsa, ko yaya kake, ya rufe ido ya ɗauko ka ya saka ka a cikin harka ta gwamnati domin kai ma ka amfana kuma ka amfanar. To amma mafi yawa yanzu wanda ake ɗaukowa wala ba sa amfanar da mutane. Yanzu kamar wani yaro Abbas Abbas, shi wannan yaron wallahi wallahi ni ne na fara sawa aka zaɓe shi. Ni ɗin nan ɗan Juma Adamu Akwa ya sani, ga gidan da aka haife shi, ga gidana, gida huɗu ne a tsakani. Saboda zaman tare da me na bashi shawara na ce to ka zama ciyaman, amma ka zama na cewar ka zama ka riko jama'a, ka kyautata musu. Amma sai aka buge da san rai, ya zama da cewar tam ya ƙare a lokacin shekaru aka zo aka sake bayi dama, izo wallahi tallahi bai kai ba, bai ci zaɓe ba. Kuma ita zaman dafo izo ya sake haɗa harkarsu da su Abdullahi Abbas, ike neman rep. Abdullahi Abbas ya ɗauko mutumin Jos, ya ce shi ba a matsayinsa na ɗan Kano halattacce, shi ba shi ne zai tsaya takara ba, shi zai tsaya. Saboda haka shi yanzu wannan Abdullahi Abbas wai kuma shi ne bai taɓa samun ko masinja ba, Kwankwason nan yi dalilin arziki, amma yake cewa wai shi a matsayinsa na Abdullahi Abbas ya gode da wannan Abbas Abbas ya dawo cikinsu.
Da yake kuma dattijo Dan Juma da makon tsohon majin jam'iyyar PRP a jihar Kano da Jigawa ya yi mana karatun baya bayan da tuna ka san yadda kyakkyawan alaka take tsakanin jagorori guda biyu, Dakta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗarikar Kwankwasiya, da tsohon gwamna Dakta Abdullahi Umar Ganduje, in banda a baya bayan nan da ra'ayin siyasa ya sha bamban har yake neman gurgunta waccan kyakkyawar alaka ta zumunci da ke tsakanin su. Yanzu haka ma dai ya iya cewa dan majalisa mai wakiltar kana hukumar kira da Bebeji, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ya ce za su yi dukkanin mai yiwuwa wajen daidaita jagororin guda biyu.
Mu yan NNPP ne, mu yan Kwankwasiya ne, mu Kwankwasawa ne, amma za mu canza ba, muna tare da Kwankwaso. Amma fi sabilillahi ya zama tilas, ya zama tilas, dole ne sai mun yi duk abin da za mu yi iya ƙarfin mu mun daidaita Kwankwaso da Ganduje. Magana siyasa wani abu ne daban, in sun ga dama to zo su haɗe, wanda wasu mu mun fi son haka. In kuma ba su ga dama ba su yi siyasa su, kowa yi siyasarsa, amma a bisa ka'idan musulunci duk wani mutumin kirki a Kano ya san cewa halin da ake ciki ya kamata a ce kowa ya zo a haɗa hannu mu ga yadda za mu yi a daidaita Kwankwaso da Ganduje. Abokanai ne, sun daɗe da juna, sun yi abubuwan arziki tare, abubuwa ya zo ya shiga tsakaninsu, kuma abin yana da ciwo in kai kamar babban amininka wanda ka fi amince masa ka ce ya maka. Saboda haka ina kira ga duk mutanen da suke da ra'ayi irin nawa su zo, dama mun fara kebulin Mun fara aiki fiye da yadda kake zato na ganin cewa mun daidaita su. Waɗannan mutane biyun gaba ɗaya babu wanda ya kai iya irin ɗaukaka da Allah ya yi musu a siyasar kan ka ɗauki Kwankwaso. Ba ma Kano kake magana ba, Najeriya gaba ɗaya, sai dai ka ce mutum ya tsallake ya zama shugaban ƙasa, amma in ka bi digi digi wai hawa hawa hawa, babu wanda ya irin hawan Kwankwaso. Ka yi civil servant, ka yi dan majalisar tarayya, ka yi deputy speaker, ka yi siyasa, ka yi director, ka yi commissioner, ka yi executive secretary, ka yi gwamna hawa biyu, yau kana shugaban jam'iyyar APC. Zaman lafiya ya fi komai wallahi, ko muna aiki akan wannan, kuma za mu ga cewa mun daidaita su. Abinda mu bamu da hurumi a kai shine haka siyasar su. Su sun ga dama su yi siyasa tare, in ba su ga dama ba kowa ya yi siyasarsa.
Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a zauren majalisar ƙasa. Muleka siyasar jihar Jigawa, albashi mai da wayyanan jihar Kano idan hali yayi. Wata turka-turka ce ta balle tsakanin tsohon gwamnan jihar da gwamna mai ci, har ta kai magoya baya na musayar kalamai irin na siyasa. Dan gwagwarmaya Alhaji Karami Jahun na a sahun gaba-gaba wajen kare muhibbar gwamna na Murɗan Moɗi, ya zo yana cewar batun sulhu da wasu ke tamaɗi da akai, to sani ba wannan batu.
Wai an ji mun yi shiru ake cewa wai an je an yi sulhu da mu, an yi sulhu da mu, an ba mu kuɗi. To ƙarya suke, da wanda suke cewa sun yi sulhun da shi wanda ya turo a yi sulhun, ku gaya musu Alhaji Karami Jahun ya ce ƙarya kuke.
Idan batun sulhu ne, ba sulhu alkhairi bane.
Ya za a cuce mu a ce kuma wai mu yi haƙuri? Da a lokaci da kuke da buƙata ku casa mu san ranku, mu ma yanzu lokaci ne na mu zo mu casa ku san ranmu. Saboda haka wallahi ƙarya mutum yake yi.
Ba kashe bakin tsanya aka ba.
Ai idan an yi sulhu da Badar da Dan Modi, ai ba a yi sulhu da Karami Jahun da Badar ba. Kuma Karami Jahun shi ne star, shi ake ji kuma shi ake saurara kuma shi ne mai faɗa a ji, kuma babu mutumin da ya sai maganin wannan kes ɗin sai Allah.
Dama ana cewa ku na ƙasa ƙasa ku ne kuke ƙara rura irin wannan wutar rikici ta samun saɓani tsakanin waɗancan jago.
Ƙarya ma suke, mai hali ai ba zai fasa ba. Wannan mutumin zaka ɗaga kafa, ai kai ɗaga maka ka cuci kanka wallahi. Ba zai taɓa gaya ma magana guda ɗaya ba, magana uku, huɗu, biyar, bakwai zai iya gaya ma zama ɗaya, amma idan ka da ka ce shi ne ce zai ba shi bai san zancen ba.
Yanzu ba a samu sulhun tsakanin shi ministan ba da kuma shi gwamnan naku ne?
Wannan idan aikin jam'iyya ya zo dukkaninmu za mu sa hannu a yi. Idan buƙata ta taso ta neman buƙata za a tare a yi, amma fa nuna gadaran ni ne wani wannan kowa ya kama layinsa. Idan ka zauna da mutanen ka lafiya ku ci gaba ku dora, idan kuma ka zalunci mutanen ka, ka ci amana su, sun gane sun gudu, to babu magana wani busa usur ko ihu ko kirari ko yekuwa da za ka yi wani ya dawo kusa da kai.
Jam'iyyar ku faɗa.
Jam'iyya ɗaya, ai duk abin da ake ba daga garin ku aka fara ba. Na ga a garin ku jagoran garin naku na baya shine ya gayyaci 'ya'yan jam'iyyar ya ce su zaɓi 'ya'yan wata jam'iyyar, kuma bayan an zaɓe ya ce wai a dawo da wannan aka zaɓa din. Mu za a yi wannan wayan kar ta san kar ne. Duk wanda ya san a siyasance ya san mu, ya san wallahi baka isa ka zo ka nuna mana kaza kaza ba. Amma dai ina kira ga mai girma gwamna cewar wannan abubuwan da ka taso na gyare-gyare a jam'iyya, to a ci gaba, a ɗora, a yi gaba. Akwai wasu mutanen mu na Kanada su ko aka ba su manyan mukamai, to akwai wani ya zake ya ma bar kujerarsa ya dawo ya makale mai girma gwamna. Duk da gwamna zai suna tare da gwamna, ya tashi sai ya zauna. To mai girma gwamna, kai hankali wa hankalatu wa luratu, wa'annan yaran yanzu ba a ba su amana.
Honorable Karami Jahun na jami'ar APC daga jihar Jigawa. Makara yin komayya zuwa nan siyasar jihar Kano da tuni shugabannin al'umma ke tiritiri wajen sauke nauyin al'ummar, mu kuma leka yankin karamar hukumar Tarauni da ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Honorable Kabir Dahir Sule ya jagoranci kaddamar da aikin gina cibiyar kula da lafiya da gina ɗakin haihuwa da kuma gina hanyar magudanar ruwa a mazaɓar Gyaɗe-Gyaɗe ta Arewa da ma mazaɓar Gyaɗe-Gyaɗe ta Kudu domin dai inganta harkokin kula da lafiyar al'ummar karamar hukumar. Har ma lokacin kaddamar da wannan aiki an ji ɗan majalisar na cewar tun suna yawon neman ƙuri'un al'umma ne ka sha alwashin gudanar da aikin, asalin cika alƙawari kuma gashi sun kaddamar.
Ɗanban gyara ilimi da ɓangare na lafiya. Saboda kafin zaɓe mun zazzaga wayannan gurare, mun ga halin da suke ciki, wanda a ce a ƙaramar hukumar Tarauni a ƙwaryar birni akwai irin wannan abubuwa ko kuma irin wannan yanayi da asibitoci da makarantu suke ciki. Gaskiya abu ne na tashin hankali, abu ne wanda mutum ya gani ba zai ji daɗi ba. So shi yasa muka ɗauki ɗan ba na gyara asibitocin nan domin al'umma. Lafiya shine ginshiƙi na rayuwa. Duba da yanayin yanda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa harkan ilimi a jihar Kano, ya sa ta a cikin tana buƙatar ɗauki na gaggawa. To shi yasa mu ma muka ga ya kamata mu tallafa mar domin mu haɗa kai gaba ɗaya da shi, kuma muna sa rai kowace mazaɓa in Allah yadda za mu duba ɓangaren ilimi ko ɓangaren lafiya, duba da yanayin wanda ya fi lalacewa a cikin mu ɗauka mu gyara domin al'umma. Wannan duk masu ruwa da tsaki da su zo a haɗa kai domin a ci gaba da ƙaramar hukumar Tarauni gaba.
Dan majalisar jiha mai wakiltar Karamar hukumar Tarauni, Honorable Kabir Dahir Sile. Yayin da ɗan majalisar ke cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗan ta rarrafe, makamancin karin maganar kenan da ke bulla a yankin karamar hukumar Dala da matashi Sani Iba Dalan, shugaban ƙungiyar Arewa Youth and Humanity Media Group, ya zo yana yabo ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya gwangwaje al'ummar wannan yanki da kujeru masu gwaɓi, har ma yake faɗin shakka babu gwamnan ya ɗora ƙwarya a gurbinta a wannan karamar hukuma tasu.
A madadin mu al'ummar karamar hukumar Dala, muna gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa gwangwaje al'ummar karamar hukumar Dala da ya da kwamishinoni jajirtattu guda huɗu. Duk ɗan karamar hukumar Dala ya fi kamata ya fito ya gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda rabonmu da kwamishina a karamar hukumar Dala tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau, sai lokacin mai girma Ganduje da aka zo aka yi da kwamishina guda ɗaya na je kana yi ka. Amma yanzu mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, ice karamar hukumar Dala a jihar Kano ita ce local government ta farko da in ta baka ƙuri'a guda ɗaya, to duk ƙananan hukumomi 43 za su goya musu baya su kawo ma zaɓe. To wannan mai girma gwamna, muna tabbatar maka 2027 karamar hukumar Dala ta yi ma sharar fage tun yanzu. Uwa uba, aka kawo mana Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, mutumin kirki, ɗan daraja, ɗan girma da daraja. Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya a karamar hukumar Dala zai ci gaba da fito ma da mutane jajirtattu ya taimake su domin 2027 a kawo zaɓe lafiya salin alin. Kuma a jihar Kano zai ci gaba da bada gudunmawa. Yanzu baka ji ba, a kwana 3 zuwa kwana 4 da shigarsa ofis ya yi abubuwa da dama. To wannan shine muke so, mai girma gwamna, ta za da tsifa da kai shi ya ƙara tabbatar mana da cewa wallahi al'ummar jihar Kano ne a gabanka, kuma kana son ci gaban jihar Kano.
Tashi Sani Iba Dalan, sai ga Honorable Nafi Lawal Limawa, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Project Monitoring, ya zo yana tajiri a kan kalaman su Raihana Ilyas Kumbotsan, har ma yake yaba wa gwamnan bisa yadda ya mai da hankali wajen samarwa da al'umma ruwan sha, ruwan shan da ake zargin gwamnatin baya ta yi shakulatin bangaro da shi. Hakan ce ta sa Honorable Nafi Limawan ya zo yana tuni ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya ƙara yin duba a kan ayyukan bututun ruwa da gwamnatin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ta faro tun a baya, amma ba a kai ga ƙarasawa ba, gwamnatin da ta gabata ta yi wasarere da al'amuran.
Mai girma gwamna, irin aikace-aikace da ake yi a jihar Kano, musamman ɓangaren aikin ruwa. Ina son tunatar da mai girma gwamna ko wani aikin ruwa da aka ɗauko tun lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya taso daga Tamburawa ya bi bypass ya haɗa da rawun na Yan Kaba, wanda mai girma jagora a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko wannan aikin ruwa, da wanda ya ɗauko daga Joda ya kawo shi na rawun Yan Kaba, wannan kuma ka ɗauko shi daga Tamburawa ya bi bypass aka haɗa shi ko za a haɗa shi a nan rawun Yan Kaba, wanda wannan ruwa shine zai baiwa unguwannin gabashin Kano a ruwan sha. Saboda haka wannan aikin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi ya bar shi lokacin an yi zaɓe 2015, ya tafi ya bar wa tsohon gwamna Ganduje. Saboda haka wannan aiki aka tsayar da shi, ba a ci gaba da shi ba. Akwai manya-manyan fayoyuka wanda mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo a wannan lokaci, aka ajiye su a gefen titi da zummar za a haɗa wannan ruwa wanda zai samar da ruwa a wannan yanki. Saboda haka gwamnatin ta gabata ta Ganduje suka zo wannan fayaf-fayaf, saboda an rubuta Kwankwasiya a jiki, ba sa so al'umma su ga wannan aikin. Saboda haka suka ɗauki wannan fayaf-fayaf suka haƙa ramuka suka binne su don kar mutane su gani su ga cewa aikin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
Amma wancan aiki da suka yi ba su yi ba ne domin samun wa al'umma isasshen ruwa da suka sa pipe ɗin a cikin ƙasa?
Ai ba su haɗa ruwan babban na pipe ɗin kawai suka yi saboda kar a ga wannan suna Kwankwasiya. Saboda haka nake kira da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, wannan aiki yana da muhimmancin gaske domin za a samar da ruwa a yankunan gabashin Kano. Wa'annan unguwanni suna buƙatar ruwan sha. Babu wani babban pipeline na ruwa da ya bi wannan yanki. Dama ƙoƙarin da shi jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a wannan lokaci kenan, a samar da ruwa a wannan yanki na Eastern Bypass. Saboda haka ina kira da mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya waiwayi wannan aiki na ruwa, a je a kwakule pipe ɗin nan, a ɗauko wannan aiki tun daga Tamburawa. Pipe ɗin nan suna nan, a zuba shi a ƙasa, a haɗa ruwa, a kai shi har Yan Kaba, a haɗa shi da wancan pipe da mai girma jagora Kwankwaso ya kawo daga Joda, wanda aka haɗa shi a nan rawun Yan Kaba, wanda zai baiwa wannan yankin ruwa ga baki ɗaya. Yankin ɓangaren Hotoro ne, Mariri ne, Farawa ne, Yan Doda ne, Tinshama ne, dukka wannan yanki za su wadata da ruwa.
Honorable Nafi'u Lawan Limawa. Makamantan kalaman kenan da dattijuwa ta bawa Zango, shugabar matan mazaɓar Zango ta jam'iyyar NPP, ta zo tana biyawa na yin roƙo ga jagororin yankin su.
Ina kira da shugaban CRC na Kano gaba ɗaya, kuma ina kira da shugaban CRC na Kano Municipal. Mu fa duk abin da ake yi na wannan 50,000 50,000 ɗin nan, iri na iri na 'yan chapter Zango, irinmu irinmu, duk wata human leader ta chaptoci, ni ban ji an bayar ba, ba a bamu, ba a yi da mu. Kuma mu ne matan da muke fitowa, muke alwala, muke sallah, muke ɗora hannunmu a ka, muna karantawa mai girma addu'o'i, Ubangiji Allah ya dawo masa da mulkinsa.
Ko dai ku ne ba ku bibiya ba, watakila saƙon yana nan a gefe, ku ne ba ku bibiye shi ba.
Bibiya waɗanda su suke ɗauka suke ba su ɗin, ai daga ‘ya'yansu, ‘yan uwansu, matansu sun sani da wannan, amma mu da muka zo muka sha wuya, wanda yake ko da taro ake yi ba za ka ga matansu ba, ba za ka ga ƙannansu ba, amma yanzu da wannan abin arziki da ya zo na gwamna, ana fitowa sai dai kai mace ta ɗauki jan mayafi a bewa mata, a bewa ƙanwa, a bewa masoya. Da haka nake yin kira dan Allah dan Annabi, shugaban CRC na municipal, kana ina ne? Ba a bamu, ba a yi da mu. Kwankwasiyan nan kuma duk wanda izo dan Kwankwasiya ne, a cikinta ya zo isame mu. Wata ma mitin bata ma taɓa zuwa ba, taro ma bata ma taɓa zuwa ba, amma sai ka ji an ce yau an kirawo wance an bata, abun mamaki, ba 'yan siyasa ba, ba taro take zuwa ba, daga an kawo sai dai su ɗauka su bewa 'ya'yansu, 'yan uwansu, masoyansu.
Ta bawa Zango, shugabar matan jam'iyyar NPP a mazaɓar Zango. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da ku ta cikin wannan shiri na Iya Ruwa Fidda Kai. Don haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rulwanu Idris Malikawa Garu, abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara da Badi'a Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hoto.